Aya ce Allah ta'ala yake ba mu labari abin da zai cikin abubuwan da za su faru ranar alkiyama. A ranar da aka tara bayi za a yi musu hisabi. To dama aya da ta gabata Allah ya yi maganar, ya yi bayanin cewa shi ke da mallakar samai da ƙasai, kuma a ranar da alkiyama za ta tsaya, to lalle maɓannata za su takaici ta wannan rana, za su takaici da Allah. To sai ce watara kulla ummatin jasiya. Ya kai mai jin alƙur'ani, Allah yake baka labari ce watara za ka ga kulla ummatin, kowace al'umma, jasiya a durkushe, durkushe yadda kowace kowa ya sanya gwiwoyinsa a ƙasa yana sauraron me Allah zai da bayi a wannan rana. Saboda ana kuma lokaci ne da ake cikin ɗimuwa, sai wanda Allah kuma ya ba wa aminci. Allah ka ba mu aminci. Malamai suke cewa wannan zai kasance ne lokacin da za a zo da jahannama, ana janta tana fusga tana ƙaraji. To a sanda ta yi wannan irin ƙaraji ɗin nan, to ga baki ɗayan al'umma kowa sai ya ƙasa, ina ƙasa sai ya ƙasa ya durƙusa da gwiwoyin nan nasa. Allah ce kullu ummati, kowace al'umma, tud'a ila kitabiha, za a kirawo ta da littafin ayyukanta. Ma'ana kowace al'umma za a kira ta da ayyukanta, ma'ana kowane ɗaiɗaiko na al'umma za a kira shi da littafinsa, domin da littafinka shine gatanka. Za a kira ka da littafinka, shine littafin da aka rubuta ayyukan bayi. Dan aljanna littafin za a kirawo shi yayi aikin yan aljanna. Dan wuta littafin za a kirawo shi yayi aikin littafinsa. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. A ranar za mu kira kowane mutane da littafinsu, littafin aikin da kai wanda mala'iku suka rubuta da izinin Ubangiji, to za a kira wannan. Allah ce a watara kullum kullum tuna ila kitabi al yawma, za a ce a wannan rana tuji zauna, za a saka muku ma kuntum ta'maluna, abin da kuka aikata a duniya. Za haza kitabuna, Allah ce wannan littafinmu ne, gashi nan yantiqu bil haqq, da yake yin bayani da gaskiya, yake yin furici, ma'ana yake yin bayani da gaskiya. A nan an kula wannan kitab ɗin nan da Allah ya faɗa, na farko ya dangana littafi ga masu ayyukan littafin, inda yake cewa kullu ummatin tud'a ila kitabiha, zuwa littafinta. A aya ta biyu kuma sai ce haza kitabuna, littafin sai Allah ya danganta zuwa kansa. To Allah ya an danganta ne ya ce kitabuha, ai littafin ta, an raba littafi zuwa gare su, zuwa ga bayi, saboda ayyukansu ne a ciki tabbatattu, ayyukansu ne a ciki tabbatattu wanda mala'iku suka rubuta. Wani littafin ko da aka rubuta ayyukanka, to ai littafin ka ne. Allah kuma a biyarsa kuma a kitabuna, izina ta biyu kuma saboda littafi mallakin Allah ne, akan mallakinsa ne, shi littafi ne ya ba wa mala'iku da su rubuta. Can an danganta littafin zuwa masu wa'anda ayyukan suke cikin littafin, nan kuma an danganta mai asalin littafin shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Hakika mu muna rubuta abin da ya kasance kuke aikatawa. Muna, Allah ce muna rubutawa, domin shi ya umarci mala'iku da su rubuta. Allah ce fa ammal ladina amanu, kaga dai amma dai waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai a gidan duniya ko, fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmatihi, Ubangijinsu zai shigar da su a cikin jin kannan nasa. Gidansa da ya na jin kai nan zai shigar da su, su ne gidan aljanna. An kirawo aljanna rahmatan domin rahmar Allah suke sauka a cikinta. Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, za a gaya musu a ce afalam takun ayati tutla alaikum, a ku yaya aka yi haka, yaya aka yi yau rana ba ta muku kyau ba? Afalam takun ayati tutla alaikum, yanzu ayoyi na ba su kasance ana karanta muku ba? Ba a karanta muku ayoyi na ne? Wanda ayoyi na ake bayanin wannan ranar ita ce ranar karɓar sakamako. Allah ya ce ai yayi bayani a cikin ayoyinsa. Afalam takun ayati tutla alaikum, yanzu ayoyi na ba su kasance ana karanta muku ba? Ba karanta muku ayoyi na ba ne ba na cewa ku kiyaye wannan rana, ku zo da guzurin da zai tsirtar da ku. Yanzu gashi kun zo babu guzurin imani, babu guzurin ayyuka na ƙwarai, wanda da su za a duba a yi muku ta goma shi, a yi muku a jikanku, a yi muku fadala, a baku aljanna. To ko ku zo da abin da za a baku ba. To sai Allah yake tambaya wai a ayoyi na ne ba a karanta muku ba? Afalam takun ayatu la alaikum, ko kuma afalam takun ayatu la alaikum, yanzu ba ayoyi na ne aka karanta muku ba? Fastakbartum, kuka yi girman kai, wa kuntum qauman mujrimina, ko kasance mutane masu laifi, mai masu manyan manyan masu laifi, kuka yi girman kai. Wa idza qila, to Allah sai faɗi irin girman kai da suke dinga yi, ma'ana irin abubuwan da suka hana su su samu wannan rahama ta Ubangiji. Allah kuma yana faɗa mana ne don mu ƙoƙari mu tsira da kanmu daga wannan tashin hankali. Allah ya kiyashe mu. Wa idza qila inna wa'da Allahi haqq, idan aka ce haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne na cewa zai tashi bayi ya musu hisabi akan ayyukan da suka yi, wanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai za su je, za su dawwama gidan aljanna, gidan rahama. Wanda kuma suka yi saɓanin haka za su je gidan wuta. To in ana gaya musu wannan, ana cewa da su kuma wasa'atu la raiba fiha, alƙiyaman nan babu kokonto a cikin ta, lalle za ta zo, lalle akwai rana da za a zo duniya ta tashi, an tashi alƙiyama. In aka gaya musu wannan, qultu, kuna cewa ma nadari masa'atu, mu ba mu san wata alƙiyama ba. Ma nadari, mu ba mu da wani ilimi, wani sani na wani alƙiyama, cewa wai akwai ta ko babu ita, ba mu da wani sani. Mun ji dai kawai dai ana dai faɗa dai, amma ma nadari masa, mu san wata alƙiyama ba. Inna zunnu illa zanna, ba abin da muke tsammani game da ita sai zato. Inna zunnu, ba ma tsammanin komai ga wata alƙiyama illa zanna, sai zato, zato muke yi, mun ji ana faɗa. Wa ma nahnu bi mustaqinin, mu ba masu yarda da zuwan ta ba ne ba, ba za mu sakance ba, ha kuke cewa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amin.